Yanzu sun kaci Colombie da Cuba da Iran sun aza su bisa list.
Na tabbatar maka ƙarshen Amerika ne ya zo. Bayan ta kama na Venezuela bai ba da haɗin kai ba, yanzu ta ba da yanzu da Colombia da Cuba da Iran da Mexico su ne a gaba. Shi yasa nake gaya maka tabbas lokacin Amerika ya zo. To yanzu gashi na Colombia bai ji tsoro ba ya mai da martani. Inda shugaban ƙasar Amerika yau yau ɗin nan ya sanar akan cewa to yanzu fa Colombia ce next. Inda ba a yi wata wata ba, ba a yi minti 20 ba shugaban ƙasar Colombia ya mayar masa da raddi. Lallai tabbas wannan raddin da ya mayar masa ya yi masa ciwo sosai. Sosai da sosai. To dama haka ake so shugaban kasa ya yi. Saboda shi kansa na Venezuela da ya yi jarumta, to hakan ba za ta same shi ba. Ai shi Donald Trump ga tsoro ne ga ban tsoro. Haka yake, ga tsoro ga ban tsoro. Idan ka nuna mashi tsoro to sai ya kuma baka mamaki, sai ya tattaka ka yadda yake so. Yanzu wannan abin da ya yi wa shugaban ƙasar Najeriya da ya tsorata shi, ai cizawa ya yi sosai kuwa. Yanzu cizawa ya yi kuma ya ga jini. Ai kawai sai dai abin da Allah ya yi. Amma ya riga ya ciza kuma ya ga jini. Dama shi haka yake. To dai masha Allahu shugaban ƙasar Colombia ya fito ya mai da martani inda yake cewa ba yadda za ka yi da ni, kuma ma 'yan ƙasa ta ma sun fi ƙarfinka. Balantana ni. To haka ake so, haka ake son shugaba ya yi. Ba daga magana ba mutum ya dinga jin tsoro. Haka Trump yake, ga tsoro ga ban tsoro. To kuma dama shi shugaban ƙasar Iran yanzu ga shi nan sun je sun sa masa rigima a gari. Sun sa mar rigima a ƙasa sai zanga-zanga ake yi. Sannan kuma ga Cuba. Ita ma shugaban ƙasar ta, to dai shi ma dai jan wuya ne dai sosai, shugaban ƙasar ta jan wuya ne da ita da kuma Mexico. Amma dai su bari dai mu gani wane martani za su mayar. Amma waɗannan ƙasashen da muka lissafo muku tun da farko shine dama ƙasashen da yanzu yake so ya yi aiki da su. Ya za a yi a ce dan kana shugaban ƙasar Amerika kuma shi kenan kuma duk abin da za ka dinga yi ka dinga yi. Su kansu Rashan da kuma China dukkansu munafukai ne. A to in ba munafukai ba yaya kuna ganin abubuwan da suke faruwa sai dai ku tsaya daga gefe. Sai dai ku tsaya daga gefe. Za ku fito ku taimaki al'umma, ku fito ku taimaki al'umma. Amma ba wai sai an zo za a yi muku magana ba sannan kuma ku fito a kaza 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 kaza. Duk wannan shirme ne. Za ku fito ku taimaki al'umma, ku fito ku taimaki al'umma. Sai an yi magana sai Rasha ta ce a'a ai kaza, ai in aka sake kaza.
Kuma sai a yi ɗin kuma sai shiru. Wannan iskanci ne da kuma diplomasiya na duniya. A dai kawai dai muna roƙon Allah wannan abu da Donald Trump yake yi na kawo ko kuma ƙarshensa. Kuma wannan abubuwan da ya soma a wannan lokacin, ina gaya muku ƙarshensa ne yanzu. Saboda iya shegen da yake yi yanzu duk bai ishe sa ba, da iya shegen da yake yi ya tura sojoji ƙasa a je a mamaye albarkatun ƙasa duk bai ishe shi ba, yanzu ya soma kamo shuwagabanni. Ya soma kamo shuwagabanni. Yanzu gaba gaba ma yanzu ba mu san ma menene zai ba. To sai ma kuwa, ai ba mu san me zai ba. To shuwagabannin nan Colombia, Cuba, Iran da Mexico za mu jiraye su, su kuma mu ji menene za su ce. Amma dai na dai Colombia wallahi ya burge ni, ya yi ƙarfin hali sosai. So ku rubuta mana a comment section menene ra'ayinku wannan dambartuwa da ake yi na wannan lokaci da muka ga duniya ta ɗau zafi a wannan lokacin yaƙin duniya. Ya ɗau zafi, gwamnatin America sai abin da take so take yi. Ta kamo shuwagabanni har abin ya kai ga kamo shuwagabanni. Ku rubuta mana a comment section menene ra'ayinku a kan shugaban ƙasar America, wato Donald Trump, kuma ku rubuta mana wasu hanyoyi ya kamata a bi don a durƙusar da shi. Saboda wannan in ba taka masa birki aka yi ba, abubuwan da zai yi da yawa. To ya kamata a sami yadda za a yi a dakatar da shi. Abubuwan da yake yi da yawa kuma sun wuce ƙa'ida a wannan lokacin, kuma ya kamata international communities a dunƙule waje ɗaya a zo a yaƙi wannan mutumin abin da yake yi. Ma zuwa anjima zan kawo muku rahoto.